Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatu littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Tina ƙawar Bilkisu ta zo ta ci mata mutunci, ta gaya mata shirin da suka dinga yi da kishiyarta a sirrance, inda ta bankaɗa asirin mafarin sirrin zuciyarta. Nan Bilkisu ta tsaya sororo da jin abin da ta faɗa mata, inda bayan Tina ta gargaya mata magana ne ta fita ta bar mata gidan ta doko mata ƙofa. Daga baya ne muka ji zama bai kama Bilkisu ba, inda ta zuri kullum mota ta fita da gudu don zuwa ta je ta samu Tina don ta shawo kanta, inda a ce wata idan ta dankara mata kuɗi za ta raka ta wajen bokan nan, in ya so idan suka je wajen bokar sai a haɗa daga kishiyar tata har Tina duk ta yi maganin su. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Nan ta samu waje a inda aka tanada domin ajiye motoci, ta yo motar ta ta matsuguni, ta fito cikin isa da takama, tana taku ɗagwas-ɗagwas tamkar wata agwagwa. Yana zaune a farfajiyar wajen yana duba wani littafi wanda take tunanin na addini ne. Kallon shi kawai ta yi, ta ja tsaki tare da ɗauke kanta gefe, har ya kira sunanta, ta yi kamar bata ji ba, amma sai ta tsaya tare da cewa, lafiya kake min irin wannan kiran? Nan ya sauran kallon ta cikin mamaki ya ce, Bilkisu, kin kwasan da wa kike magana? Nan ta yi saurin juyowa ta dube shi sai ta ce, au, ban ma san da wani ke yi magana ba kake nufi ko kuma yaya? To ka sani kana yin magana da Bilkisu kamar yacce ni ma nake yi da Anas. Nan ya miƙe cikin haushi ya ce, Bilkisu, wallahi baki isa ba, dan ni nake auren ki, ba ke ce ki aure na ba, kuma ya wajaba a kanki ki san matsayinki, idan kuma kin ki za ki raina kanki. Wata dariya ta saki ta rainin hankali ta kuma ce, lallai Malam Anas kana da babban aiki. Zai wahala namiji da ya mallaki kyakkyawar mace kamata ya waye gari yana kiran zan wai raina kaina, duk da na san barazana ce kawai, amma ka sani an bar kari tun ranta bani, da haka ka je can ka nemi wacce za ta raina kanta, ba dai Bilkisu ba. Tana gama wannan magana ta shige wata kuma ta yi banza da kiransa dan ta rasa da me za ta ji. Duk irin zaman da ta sha a gidan Tina, haka zalika ta bi ta har wajen aiki da duk inda za ta same ta, amma ba ta same ta ba. Yanzu gashi ta dawo gida, amma Anas yana nema ya ɓata mata rai. Lallai so yake ya haɗu da fushinta. Shi kuwa tashi ya da sauri ya bi ta saman yana ta bambamin sauke ruwan sababi. Wannan kenan. Bara kuma na wuce garin Kaduna birnin gwamna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Zainab take cewa kenan, domin abin da aka ce ya sama Abdul, wato ya yi hatsari kuma ya ji ciwo sosai, shi yasa hankalinta ya matuƙar tashi har ta rasa dalili ga wani irin tausayinsa da take ji. Sam ta kasa zaune kuma ta kasa tsaye dan bakin ciki, har yanzu inna bata dawo ba, balle kuma ta ji a wani hali yake ciki.
Ta daɗe a zaune tana tunani a wani irin yanayi yake, ko ya yake ji. Oho, sallamar Inna kawai ta ji, bata ji ƙarar motar da ta kawo ta ba, kawai sai muryar Inna ta ji ta yi sallama. Da sauri ta tari Inna a ƙofar shigowa falon, ta ce, "Inna, ya jikin nasa kuwa, da sauƙi kuwa?" Wani irin kallo Inna ta sakar mata, ita kuma ganin haka yasa ta yi saurin sadda kanta, sai kuma kunya ya kama ta. Inna ta dafa kafaɗarta ta ce, "Da sauƙi sosai yau, domin yanzu yana gane wanda yake kansa." Wani irin murmushi Zainab ta yi ta kuma ce, "Bari in je in duba shi to." Har ta fita daga falon kuma sai ta dawo ta sake kallon Inna ta ce, "Inna, in je in duba shi?" Wani irin kallo Inna ta ƙara yi mata, "Sai kin dawo, amma a kiyaye tuƙin ganganci." Daga haka Zainab ta girgiza kai ta ce, "Ni Inna ai ba za ni da mota ba, dan ban san san da zan dawo ba." Inna dai bata ce komai ba, ta nemi waje ta zauna. Ita kuwa Zainab ta fice ta bar gidan, zuciyarta tana azalzalar ta da san zuwa ta gano a wani yanayi Abdul yake. Wannan kenan. Yana kwance bisa gadon asibiti yana kallon ƙofar shigowa, yayin da ita kuma ta turo ƙofar. Idan sa ƙir akan ƙofar, dan haka sai kallo ya koma kanta. Ta limshe idanuwa cikin farin ciki tare da cewa, "Allah na gode maka." A cikin zuciyarta ta ambaci haka. Ganin duk 'yan ɗakin sun biyo fuskarsa da kallon inda yake kallo ne yasa ta ji kunya ta kama ta. Ta ƙarasa asu kwana tare da durƙusawa ta gaida mahaifiyar Abdul tare da tambayar ya jikin Abdul ɗin. Maman tasa ta amsa da sauƙi, shi ma Abdul ta gaida shi tare da juyowa tana duban kowa a ɗakin. Ta dubi mama kwa ta ce, "Mama, Saude ta je yin sallah ne?" Taɓa baki mama ta yi ta ce, "Saude tana Saudiya, wai umara za ta yi." Au, ashe bata san ma ya ji wannan ciwon ba. Sai mama ta yi saurin kallon Zainab ta ce, "Zainab, ai tare da ita aka kawo shi asibitin nan, sai da aka yi masa komai, sanar ce za ta tafi lokacin da ta sanya kafa ta tafi, ko wanda yake kansa baya iya ganewa, balle ya san wata Saudi za ta yi tafiya. Sai ma jiya da ya dawo hayyacinsa yake tambayar tana ina, na gaya masa ta tafi umara." Kai kawai Zainab ta jinjina ta ce, "Allah i bashi lafiya." Mama ta amsa da amin cikin duban Abdul da ya tsare Zainabu da ido. Tun daga wannan rana kullum ta Allah Zainab anan take yi ne, har suka shaƙo ainun da ita, dan ko abu aka bashi ya ƙi ci sai ya ci saboda ita, kuma da ya ga ta haɗe rai sai ya karɓa ya ci, ko da kuwa abin nan bai yi masa ba. Hakan ya sa zuciyar mahaifiyar Abdul ta kama da ƙaunar Zainab, ta shiga layin surukanta ta hanyar auren ɗanta Abdul. Don haka ta shiga gayawa mahaifin shi irin ɗawainiyar da hidima da Zainab ɗin take yi masa. Hakan ya sa aka yi duk wani shiri na ɓoye ba tare da sanin Zainab ko kuma iyayenta biyu ba, aka shirya yin ɗaurin aure tsakanin Zainab da Abdul, domin kowa ya fahimci cewa tabbas Zainab tana ƙaunar Abdul, kawai babu yadda za ta yi ne shi yasa ta ce ba ta san shi. Ranar da aka sallama Abdul, a washe gari aka ɗaura auren shi da Zainab. Duk fa mahaifinta bai sani ba, dan yana cana zai yi odar wasu kaya, kuma dole sai ya ɗauki kusan wata 2 ko ma 3 a can China. Sai Inna ita ma da farko ba a gaya mata ba, sai da ya rage saura kwana 3 sannan mahaifin Saude ya zo ya gaya mata. Da farko ta ɗauki zafi, amma daga baya sai ta fahimci lallai za ta tauye ‘yarta, kuma bai kamata kunya ta rinjaye addini ba, don haka ta yi haƙuri, dan an ce aure kawai za a ɗaura, tarewa sai ya warke sosai, amma fa dole gidan shi za ta je ta zauna don ta ci gaba da kula da shi. Ranar da aka ɗaura aure, Zainab ta sani a ranar ta yi kuka har sai da idan ta ya daina zubo da ruwan hawaye, kuma a lokacin ta tubure ta ce lallai ba za ta taɓa yadda ta rayu da shi a matsayin mijinta ba. Sam ta ɗauke kafa daga gidan, don yanzu sai ta ji zuciyarta ta rasa yadda za ta yi ta karɓi mijin Saude a matsayin mijinta. Ga Saude da baƙin kishi da masifa, shi yasa ta kasa yarda tun farko da Abdul, dan ya dace a so shi a matsayinsa na adalin miji mai tausayi. Sai dai ita kam akai kasuwa inda yake ne ba za ta sake zuwa ba, balle ma ya ganta, tunda sai ya ganta zai ce mata wani abu. Wannan kenan. Inna ce kawai a falon tana waya da baban Zainab ɗin, ta yi wani irin haske da ƙiba. Ba innar da ba da in an ci na rana to sai a haƙura da na dare, don babu inda za a samu a ci ɗin. Yanzu kuwa komai sai an ture, Kuma abinci ne mai rai da lafiya mai kuma gina jiki da sanya mutum ya yi lafiya da kuzari. Daga haka Zainab ta shigo ta zauna a gefen kujera har sai da innar ta gama wayar ta bata, ita ma ta gaida shi, sannan ta yi shiru tana kallon inna. Babban burinta inna ta yi mata maganar mijin da har yanzu ta kasa karɓarsa a matsayin miji.
Zainab, ya dai? Ko akwai magana ne?
Inna ta faɗa haka tana kallon Zainab ɗin. Babu komai inna, dama so nake in je gidan su Maryam in duba ta. Ba ta da lafiya tun ranar nan ta gaya min, shine ce yau ki bar ni in je. Inna kallanta kawai ta yi ta ce,
Ki je ki duba mijinki, daga nan ki tambaye shi in ya bar ki a sauka lafiya, in kuwa ya hana ki shi kenan.
Sai ta yi saurin kallon inna ta ce, amma inna, da sauri inna ta ɗaga mata hannu ta kuma ce,
Ba na son ja in ja, kin ji ko? Ki tashi ki je ki yi abin da na ce ki yi. In kuma ba za ki je ba, to kada ki dame ni da wata magana daban.
Zainab bata kuma cewa komai ba, ta miƙe ta bar falon. Aranta tana son ta je ta gaya jikin Abdul ɗin yake, don zuciyarta ta ƙi mantawa da shi da kuma tausaya masa. Sai kuma Kano ta dabatun bingiwa, yaro ko da mai kazo an fika. Bara kuma je in jiya za a ƙarke da goguwa Bilkisu, Tina da kuma kishiyarta da ma mai gayya mai aiki wato Alhaji Anas. Ku biyo ni. Kaiwa take tana komowa duk ta rasa abin da yake mata daɗi. Shin wai yanzu ina ne za a samu Nafi? Duk inda ake tunanin ganinta an je amma ba a same ta ba. Kuma wani abin Allah, duk sun manta tana da dangi a Katsina, shi yasa ba a neme ta a can ba. Nan Anas ya ɗago ya ce,
Momi, wallahi Allah ni har na rasa ma mene wa Nafi da za ta saka min da irin wannan lamari. Ta tafi da yarana, ta san zuciyata ta dogara da ƙaunar yarana, amma ta kasa kamun su in ga irin su. Momi, ni dai burina Allah ya sa Nafi tana nan cikin ƙoshin lafiyarta ita da yaran nan, ina tsoron faruwar wani abu a kansu.
Ƙarar takalmanta ne ya sa duk suka juya, tana sanye da shadda mai ruwan goro. Ta sha aiki daga sama har ƙasa, ta yi mata kyau ƙarshen ƙarshe, sai ɗan kwalin da ta ɗaura tare da sakin gashin kanta ya duro har bayanta.
Wallahi Anas baka isa ba, dan ba za ka je ka nemo wata watsatsiya ba, ni ina nan ban aje ko gashi ba, wallahi kai. Ke Bilki, kina hauka? Ashe ke dabba ce? Lokacin da yake zuwa kina samun cikin, kina zuwa a cire miki, ina tunanin ki yake a wannan ranar? Sai yanzu muna magana zaki zo kina sa mana baki? To wallahi wahainiyarki ta kiyara mata. In kuwa kin ki, zo ga hanya, ki bar min gida ki tafi gidan ubanki in kina da shi. Idan kuma ki san inda suke ba, to ki san inda dare miki. Na gaya miki.
Kanta ta ji ya sara dam, jin cewa wai Anas da kansa yake cewa ta bar masa gidan shi. Lallai ƙaryarta ta so makarewa, don haka dole ta nemi Tina ta karya da kanta don a sake sabon lale.
Ki fice miki ba mu waje, kin tsaya mutane aka sai ka ce wata bishiya.
Sumsum ta bar wajen dan duk jikinta babu laka. Wato dai Anas yana nuna mata cewa yana son ‘yar uwarsa har ma da abin da ta haifa. Oho, wayo Allah na, na cuci kaina, na yi wa kaina mugunta, gashi rashin haihuwa bai sa an nuna sona ba, saboda bani da 'ya'ya yanzu ake tsangwama ta. Sai ta saki wani marayan kuka don san abin da a yanzu aka gaya mata ba za ta haihu ba, yanzu yaya za ta yi ta mallaki ɗa? Abin da ta tambayi kanta kenan, ta sake sa kuka domin gaza gane amsar tambayar. Can da su gada wai zomo ya ji kiɗan farauta. Bara kuma in nufi garin Katsina, ɗakin kara ba dai tsoro ba, na ji kuma yadda za ta kaya da 'yan tagwaye da mahaifiyarsu. Ya jima a waje kafin daga bisani a ce ya shigo daga ciki. Yana shiga ya sauke idan shi akan wasu kyakkyawan yara masu matuƙar kama da juna. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta shiga begen waɗannan yara. Ta ji matuƙar mamaki ganin waye baƙon nasu, don haka tana shiga ta yi baya da sauri tare da ɗago kai. Ya gaza yin haƙuri, da haka ya miƙe da sauri ya bi bayanta yana kiran sunanta. Ta yi saurin kama yaranta da duk suna tafiya, duk da kuwa a yanzu watannin suna haihuwa ba su shige 10 ba, amma tamkar an yaye su. Sun yi gwanin ban sha'awa. Wani ɗaki ta shiga ita da yaron ta kulle. Aka yi juyin duniya amma ƙememe ta ƙi buɗewa. Aka yi aka yi ta kawo mashi yaran shi ya gani, amma matar nan ƙiri-ƙiri ta ƙi, don ita a ganinta Anas ma ta tsana, balle kuma har ta yi masa magana. Har sai da ya kwana ya kuma yini amma ta ƙi fitowa daga ita har yaran da yake ɗoki ya ɗauka. Da yake ɗakin da kicin da ban ɗaki duk kayan abinci Za a buƙata duk suna cikin. Ganin ba za ta saurare shi ba ya sa ya haƙura ya koma gida Kano ya shaida wa mahaifanta. Sai da ya taso ya zo da kansa tare da mahaifiyarta Anas, sannan ta haƙura ta dawo kuma, amma ta yi ƙuduri a cikin zuciyarta cewa babu ita babu Anas, haka yaranta ba za su taɓa bari ya taɓa mata su ba, tunda ya gaya mata ya ce ta je ta riƙe nata ne ita kaɗai, ta kuma yarda za ta riƙe su. Don haka zai sha mamaki daga shi har momi sai ta rama irin cin zarafi da wulaƙancin da suka yi mata, wanda bata san cewa tasirin asiri ba ne ba. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Bara kuma na wuce Kaduna birnin gwamna. Mai sauraro zai ce sai wala gigi nake da ku, na shiga Katsina, na bi ta Kano, na shiga Katsina, na sauka a Kaduna, sannan kuma na wuce Kano. Ku yi haƙuri. Ta wannan salon littafin ya ɗauko asali. Tunda ta yi fakin ta jima gabanta yana dukan uku uku don tsoron abin da zai faru da Abdul, amma babu yadda ta iya. Dole ta daure ta cusa kai cikin gidan. Tun daga tsakar gida yake jiyo wata mace mai shegen kauɗi tana yi wa Abdul kauɗi da iyayi. Ta yi sallama ta shiga yayin da duk suka juyo tare da amsawa. Can gefe ta zauna ta gaida mama da take shirin fita tare da gaida sauran waɗanda suke tare da mama. Mama ta yi murmushi ta ce,
dama yana cewa waye zai masa girki in mun tafi, to tun daga ki ai kowa ya huta.
Ita dai bata ce komai ba, ta yi ƙasa da kai tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Sai da jimaman na cewa sai gobe, sannan ta ce su gaida gida. Sun yi shiru don kunya ta hana ta yi masa magana, yayin da shi kuma ya kura mata ido yana gode wa Allah da ya haɗa shi da Zainab ya kuma mallaka masa ita a matsayin matarsa. Nan ya sake saukar da numfashi ya dubi Mas'uda da take ta surutu ya ce,
wai ke ba ta gajiya da magana ne sai ka ce an kunna rediyo mai jini?
Mas'uda ta ɗan dubi Zainab ta ce,
to ai yaya, ai yafi in zo in dube ka in kwasa cewa da kai komai. Yaya jiki, kana nufin sai in ta zara idanuwa kenan?
Zainab ta san da ita take, don haka ta sake kallon Abdul cikin jin nauyin shi ta ce, yaya jikin naka? Nan ya ɗan saki rai ya ce,
ai ba zan amsa ba tunda baki niyyar zuwa ba sai da aka roƙa minki.
Kai haƙuri, ina son duba ka ne a natse. Sai Mas'uda ta miƙe ta ce,
yaya, bara ne maka girkin ko?
Kafin yi magana ta miƙe ta yi waje. Zainab ta bi ta da kallo cikin jin ciwo da kishi duk da ta ɓoye a cikin ranta.
Zainab kina lafiya?
Abdul ya sake jifanta da wannan maganar. Lafiya ya cikin naka? Ta faɗa ba tare ta dube shi ba domin kanta yana sunkuye tana jin kunyarsa.
Zainab me laifina da aka ki zuwa a duba ni? Ko har yanzu ba a karɓe ni a matsayin mijin ba?
Sai Zainab ta yi saurin kallon shi cikin yanayin damuwa.
Ki bani amsa mana Zainab, ba wai kallo na zaki ba, ki bani amsar tambayar da na yi miki.
Kai haƙuri yaya, kai wa Anti Saude adalci, wallahi tana son ka fiye da kowace irin mace. Kaga rayuwata da kai bata dace ba a gani na.
Zainab.
Abdul ya kira sunanta da ƙarfi don har sai da ya sa ta ji tsoro ta ɗan firgita. Ya girgiza kai ya ce,
Zainab tunda ba kya sona, da ko wuƙa ki kashe ni kawai, tunda kin ce ba kya sona, kin gona shine ƙarshen ƙiyayya.
Zainab bata ce komai ba, sai dai har yanzu idanuwanta sun ciko da hawaye.
Zainab ki tashi kawai ki bar nan wajen, tunda kin ce ba kya sona, ban ga amfanin abin da zaki min ba.
Sai Zainab ta kalle shi ta ce, amma
yi min shiru, cewa ne ki tashi ki bar min waje, kin ji ko?
Sai Zainab ta miƙe cikin jin haushi da baƙin ciki, ba dai ya kore ta ba, wallahi sai ya neme ta kamar yadda ya kore ta.
A tunda ya ce ki tafi ki tafi mana, me kuma na tsayuwa kina kallon mutane?
Mas'uda ce mai yin wannan maganar cikin yi mata wani kallo. Zainab ko ta girgiza kai ta ce, shikenan yaya, Allah ya baka lafiya. Bai ko kalle ta ba, ita ma kuma bata sake cewa da shi komai ba, ta fice har tana bugewa da ƙofar ɗaki. Mas'uda ta yi tsaki ta ce, Da sauri Abdul ya kalle ta domin jin kalmar da Mas'uda ta faɗa, da kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa.
sha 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 kawai.
Ita ma bata damu da hakan ba, ta ci gaba da harkarta. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.